Su zo su ce za su zo su ɗauki abinci. Kuma magana da ya faɗi yanzu zai maimaita muku ita. Muna da takamaimai a hannu hujjojin da su Turawan wa'annan su suke gaya musu a waya, ga yanda za ku yi, ga yanda za waye za ku kashe, ga makamai da suka kawo musu, duk wannan akwai su a aje. A ƙarshe shine wannan sanarwa ita ce, kamar yadda shi General Tchiani ya tambaya mu shaida muku, haɗin kan wannan 'yan ƙasa ya zamanto an ƙara, ya ƙara zama danko, ya zamanto yadda aka taho wannan a yi wannan tafiyar, lokacin ya zo inda su waɗannan mutanen su za su riƙa zawowa cin rani ƙasanmu, insha Allah. Arzikin da yake ƙasanmu, a yanda masana suka gaya mana, dutse wannan na arziki na cikin ƙasa wanda ya hi komi muhimmanci a duniya guda 18, a ƙasar Nijar akwai guda 13. Ruwa na cikin ƙarƙashin ƙasa, ƙasar wannan ta Doso, daga Tano ta har zuwa Tenere, babu inda ya yi shi ruwa a cikin ƙasa. Wannan ma suna hangen shi. Wannan jihar wannan ta yamma, ƙarhe da yake cikin ƙasar nan ta Say ya kewayo har ya zo Tillabéri, aka kewaya wajen wannan, akwai zinariya, akwai diamond, akwai gawayi, akwai uranium, akwai man fetur, akwai gas. Wallahi ba tatsuniya ba ce. Allah ne ya kawo ya sa a cikin ƙarƙashin ƙasar mu wannan. Kuma kuka diba ma a bisa wannan carte ta ƙasashen Afirka, a tsakiyar wannan da muke, ba banza ba Allah ya yi haka. Kuma ƙasar Nijar tana cikin ƙasashen da Allah ya mana wata baiwa wadda kai ko shugabanninmu ba su taɓa ba shiga hanyar kowa. Shine na faɗi kwanaki a cikin Turanci, tun daga Diori Hamani har zuwa ƙarshe babu wani wanda ya taɓa shiga ra'ayin wani. Kowa ya tashi in bai kawo ba goyon bayan shi abin da za a ci gaba, bai taɓa buɗe baki ya kawo wata magana. To ku diba su wa'annan guda uku wannan shugabannin wanda suke daga waje suke nema a kawo mu hari. Maƙwabtanmu na Benin ya yi zancen su, can Cote d'Ivoire da shi can na Senegal. Mene ne ya gama mu da mutanen Senegal? Shi gama mu da mutanen Cote d'Ivoire. 'Yan Benin su ma 'yan uwa ne ba. Amma shugabannin kawai saboda Bature ya ce ku yi, kawai ku zo ba gaira ba sabab, mu da ƙasarmu ba mu shiga hanyar ku ba. Da Allah wannan abu mutane ku duba. Ba zancen siyasa a ciki. Abu ne na kawai ƙasar mu ce Allah ya kawo mu ya sa mu a ciki. Allah ya mana mutane masu mutunci. To kawai dan dai wani lokaci ya zo an ɗan saki hanya, an zo an sun shigo sun addabe mu, kuma yanzu lokacin tafiyar ku ya yi, shikenan. To wallahi ba za mu bari ba, insha Allah. Shi yasa a makarantunmu na yara wanda suke ciki, muna nan muna aiki yadda za a yi a dawo da al'adodinmu a cikin makarantu. Yaranmu a dawo da su, a koya musu yadda mu aka koya mana muna kankana, wanda aka bari. Ya zamanto duk abin da ya cancanta karatunmu wanda muka san shi na al'adodinmu da na addininmu, a koya ma yaranmu su tashi da shi. Su ne manyan gobe. Kuma darajar magabatanmu shi ma yana ba su tsoro su gan ku a cikin wannan zaman wannan. Tunda su ba su san da wannan ba. Ba su san ba tun kan a yi kakannin kakanninsu. Allah ya sa ya ba ku fusa'ar da za ku gyara zaman yau. Da wace irin demokaradiyya ce ba ku sani ba. A ƙasan ice za a taru, sarki in ya magana ba mai tada ta a cinyarsa. Kuma shi ma sarkin sai ya tara makarrabansa ya shawarce su. Allah ya ce, "Wa shawirhum fil amr." Haka ya ce ma annabinsa, ka shawarce su da bisa duka al'amuransu. Haka nan kuke yi, haka nan malamai suke yi. Al-ulama warasatul anbiya, ku ne magadan annabawa, ku ne kuke nuna mana hanyar da za a bi.
Wannan yana ba su tsoro. To shi ne ba sa so mu komo, za mu komo a bisa wannan.
Daga nasu ɓangare, ministan kasuwanci ya kira wani taron manema labarai domin yin raskuna dangane da ziyarce-ziyarcen da ya gudana a ranar jiya, inda ya kasance a shagunan manya-manyan 'yan kasuwa masu shigowa da kayayyakin abinci, musamman shinkafa. Ministan ya yi waɗannan ziyarce-ziyarcen ne domin ya ga halin da ake ciki game da zancen samar da shinkafa a cikin ƙasa, musamman daidai lokacin da farashin shinkafa ya hau, ya yi hawan gwabran zabo a cikin ƙasar nan. Ga dai ƙarin bayanin da Minista Asuman Saidu ya yi wa manema labarai.
Wannan tahiyar da mun yi ta tana da nihi biyu.
Duka kun shaida gwamnati ta yi ƙoƙari, kayan lakol an kawo. An ta an nemo su ƙasashen waje cikin jirage da motoci an kawo. To yanzu abun da ya saura mu da aka ce ma parents d'élèves da masu ba da karatu da yaran da kansu, kowa ya kawo nashi ƙoƙari saboda waga shekara da an ka fara lahiya a ƙara ta lahiya da ba ta tashin hankali ba. Duk wanda gwamnati ya kamata ya yi shi. Abun da kamata a biya yara an biya, an biya masu ba da karatu, an kawo kayan karatu. To muna fata wagga shekara mu ƙare ta lahiya, saboda le 30 juin a ce shekara ta ƙare da résultat na ƙwarai, muta yara su ta vacances saboda su samu su huta. Wadda dai an kai wagga shekara da ta wuce, muna neman mai zauwa da mun ku fara yau ta hita bara.
A kan hanyarsa ta gudanar da ziyarce-ziyarcen, tawagar ta yada zango a shagon Alhaji Idrisa Isaka Larabu, inda jama'a magidanta sun yi dandazo don sayan shinkafa da farashi mai sauƙi da Alhaji Isaka Idrisa Larabu ya yi. A nan ma gwamnan jihar Yamai ya isar da wannan saƙon.
Mai ƙasa Général de Brigade Abdourahamane Tiani ya ce a gaida ku. Mun zo nan ga établissement Isaka Larabu saboda mu kawo gaisuwan mai ƙasa, saboda duk cikin wanda sun ka ɗauka alkawali gaban shi, sun kashe ba su ƙara kuɗi bisa kuɗi abinci, shi kaɗai kenan yana cika alkawali. To muna son ku taɓa ma Isaka Larabu. Muna son saura da an kai ma magana na hannunka mai sanda, su ko su gane saboda mutanen Yamai kasu wahala. Mutanen Isaka Larabu sun ka ce insha Allah a ce mu duk wanda ya zo nan kowa sai ya samu nashi.
Wannan shaida ita kaɗai ta isa kyakkyawan misali ga 'yan kasuwarmu da su yi koyi ga Alhaji Isaka Idrisa Larabu don nuna su ma suna kishin ƙasarsu. Dangance da soma karatun bokon bana, wanda shine dalilin ziyarce-ziyarcen, kamar yadda kuka gani an buɗe makaranta.